Idan mai zina zai yi zina da wacce ya yi zina da ita, daga ran da ya yi zina da ita, daga ranar kimarsa ta zube a wajenta, sai dai su ci gaba da alaka. Amma wai ta gan shi da kima, wai mutum ne mai daraja, wannan ya zube a idonta, ya zube ko aurenta yi. Daga lokacin da mai zina ya yi zina da ke, Allah ya tsare, to daga lokacin da ya yi zina da ke, duk wata kima da daraja da kike da shi na ya mace ya zuba a fiskarsa ko ya aure ki. Kimar ki ba zai taba zama ɗaya da wacce ya aura bai lalata ta da kuma ke da ya aure ki bayan ya yi lalata da ke, kimar ku ba za ta taba zama ɗaya ba. Jama'a, mun fahimta? Yana daga cikin sharrin alfasha kenan. Daga inda zina ta shiga tsakanin wani da wata, to daga lokacin dukansu kimarsu ta zube a tsakanin junansu. Saboda haka inda zai ganta da ƙawarta suna tafiya, ƙawar za ta fi kima a idonsa a kan ita budurwarsa. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk yadda matsayinsa ya kai matsayi, gwamna ne shi, minista ne shi, wani sarki ne shi, wani mai daraja ne a cikin al'umma, in dai ya yi zina da ita, to ita yadda take kallon shi daban da yadda kowa yake kallonsa. Jama'a, mun fahimta? Idan aka bar wannan alfashar ta yaɗu a cikin al'umma, al'umman za ta yi mutunci? Ba za ta yi mutunci ba. Ka duba bambancin zina da aure. Mutum yakan yi aure su shekara 30 da matarsa, su haifi 'ya'ya 10, alaƙar su ta saduwa ba ta zubar da mutuncinsu. Mai gidanta ne, tana kallonsa a mai gidanta. Matarsa ce, yana kallonta a matarsa. Amma in ta banza ce, daga inda ya yi wannan alaƙar da ita, to in saɓani ya haɗa su, zai gane ashe bayi da mutunci a idonta. Ita ma in saɓani ya haɗa su, za ta gane ashe ba ta da kima a wajensa. Saboda haka zai iya mata zagin da bai isa ya zagi matarsa ba. Jama'a, kun fahimta? Saboda haka shi zina ba shi da albarka ne. Shi zina rashin albarka ne. Saduwa na aure albarka yake da shi. Saboda haka mutum zai zauna da matarsa su yi ta aihuwa, lokacin da ya zo zai yi magana da ita, sai kaga da kwarjininsa a wajenta. Wannan alakar bata zubar mishi da mutuncinsa ba. Jama'a, mun fahimta? To musulunci sai ya ce a tsare wannan mutunci ma al'umma. In kwa muna fahimta? Musulunci sai ya ce a tsare wannan mutunci. Amma matuƙar wannan alaka ta alfasha tana tsakanin al'umma, to al'ummar ba za ta taɓa yin kima ba. Shi yasa yana daga cikin gudumawar da kai za ka bayar, waɗannan abubuwa da da yawa cikin 'ya'yan musulmai yau suka samu kansu a harkan TikTok ne, abubuwan nan dai ga sunan barkatai. Ka ba da gudumawa wajen tsaye da wannan abu. Idan ba abin da za ka iya yi, shine kar ka bibiyi duk wacce take irin wannan abun, ka taimake ta. Idan da yaran nan suna da kima hatta a wajen gwamnatocinmu, wallahi da sun ɗauki mataki akan abu. Haka ne, ba wacce za ta haifi 'ya'ya nan gaba ta yi fatar ɗanta ya ga waɗannan bidiyos da take yi, amma ita yanzu ba za ta gane ba. To amma kai shugaba, tun da ka gane haɗarin abu, me yasa ba za ku taka birki masu waɗannan yara da su ba su gane ba? Ita yanzu gani burge mutane take yi, ita gani burge al'umma take yi, tana ganin ita wata celebrity ne a cikin al'umma. To gobe ko jibi, gobe ko jibi, lokacin da 'ya'yanta suka fara yawo a cikin gari, wallahi in duk abin da ke garin mallakarta ne, za ta iya bayarwa don a janye wannan bidiyon a hannun mutane. Za ta bayar ko ba za ta bayar? Za ta bayar. To ashe tun da ita yanzu ba ta gane ba, don me yasa ku ba za ku taimake su ba? Yana daga cikin taimakonsu shine ka daina bibiyan irin waɗannan yara.